Qultu huwa ar-rajulu alladhi yaghrisu fi ardi ghayrihi, qala huwa dhaka. Wannan ɓangaren hadisin da muka karanta shine fili ko gona ko kasa, kasa ta Allah da manzansa. Mutane na nan dan duk inda hukuma ta kai da kulawa da menene, akwai wasu ɓangarorin da ba ta da hannu a kai, ƙauyuka nesa waɗanda su ɗan ƙauyen suke rayuwa a ciki, suke gyara wajen, suke da ko da a ce za a zo a tsaga fulotai, su ne farkon waɗanda suka fi cancanta a babbasu, saboda jaru shay'i haqqu bi sukni. Mallakar ka ce ma, amma makocin ka aka ce yana da in za a sayar, balle wanda yake mallaka ce ta Allah da manzansa, kuma suke zaune wurin iyayensu da kakanninsu suna noma, ya zama mallakar su, su suka giraya wajen. To ko da an zo za a gyara, a fitar da tituna, a fitar da hanyoyi, sai a zauna a yarjejeniya, sai zama illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa tashawur. Mun gane ko? Amma aka nuna musu fin ƙarfi, wallahi tallahi sai Allah ya tsayar da kowa ne ne. Ba a nuna mutum fin ƙarfi kan haƙƙinsa, gana nuna masa fin ƙarfi in yayi kuskure, yayi laifi, yayi zalunci. To wannan babin da za mu shiga shine babin tsaga fulotai. Hukuma tana da yancin ta tsaga fulotai, ta tsatsaga, a bawa ne, a bawa ne, a bawa ne. Mamakin shari'ar musulunci, hukuma kanta, ma'ana commissioner land and survey ko permanent secretary ko gwamna ko sarki ko shugaban kasa, bai isa ce duk ƙasashen shi ya ɗauka ya ba kanshi ba, ko a'a shi ya ɗabi duka ma kansa ba. A'a, ka'idan kasa, kowace kasa tana da ka'ida da sun fida duk ɗan kasa. Ina tsammanin Najeriya ko fulotai uku ne za a ba mutum ko huɗu, wallahu a'lam, ko uku ne. Ina tsammanin duk ɗan kasa na da ƴancin a bashi fulotai biyu ko uku zuwa uku zuwa huɗu, dangane da abin da aka tsara. In gwamna ya ɗauki guda huɗu, shi kenan, shi ya tsaya. To yana gwamna ga kasa ƙarƙashin sa, menene duk sai abin da ya fada, in ya sa hannu ya zama doka. Eh, zai yi alfarma, shari'a ta ba shi izini ya raba, ya kawo matar sai ba dan sai ba shi, abokin shi ba shi, duk ba 'yan Najeriya ba ne, ba sun cancanta ba ne, ya ba wani, ba wani, ba wani, gwargwadon yadda aka yi, ya raba ma kowa abokai, ya raba ma waɗanda suka cancanta, tare da la'akari cewa wani ɗin ya yana buƙatar wannan abin ko za a ƙara mai ƙarfi ƙarfi ne. To a lokacin kuma an zuciya an zo kuma muƙarana kenan, wani ya cancanta, wani ya cancanta, amma wani ya fi wani cancanta, wani yana da gida biyu uku huɗu, in an ba shi ma sai wani sa, wani ko wani bacci ba ya da shi kuma ya cancanta, wane ne za a bibita? Sai a ba wanda ba shi da ko gida ɗaya ko biyu. Kuma ma ya cancanta ba shi biyu ya sayar da ɗaya gida ɗaya, ko bai cancanta ba, sai ba za a ba shi kuɗi ba. Mun gane ko? Kuma ya kamata ka ba shi kuloti, sannan ka ba shi kwangilaye, sannan ya samu kuɗi ya gina gida ya zauna. Sai a ce kai laifi in dai ba kulle kulle aka yi. Mun gane ko? Babu ma ja fil qata'i, babin da ya zo na tsaga kulotai a rarraba. Qala, to Imamu Tirmidhi a nan sai ya kawo wani salo na riwaya. Turkun min turkin tahammul, tun da ya faru irin yana tafiya, a nan sai ya kawo wani salo. Qala qultu, ya ce ni sai na ce masa, sai faɗa ma malamin sa li Qutayba ibn Sa'id, malamin sa kenan. Haddathakum Muhammad ibn Yahya ibn Qais al-Maliki, Yahya bin Muhammad ibn Yahya ibn Qais al-Mazini ya ba ku labari. Wannan hanya ce cikin hanyoyin karɓar riwaya. In ka zo malam ɗin kana zaune, Shehu kana zaune, ko ka karanta, ko shi ya karanta maka, ko ka ce haddasa ko kaza, har ka gama maganar ka malam bai ma gyara ko bai ce a'a ba, ma'ana ya halatta ka rawaito wannan hadisi. Balle wannan hadisi ƙarshen sa sai da malami ya ce na'am, haka al'amarin yake. Sai kawo wani usulubi, wani salau na ɗaukar riwaya. Qultu li Qutaybah bin Sa'id, haddathakum Muhammad bin Yahya ibn Qais al-Ma'ribi قال أخبرني أبي عن ثمامة ابن شراحيل عن سمي بن قيس عن شمير عن أبيض بن حمال أنه وفد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace wannan mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fastaqta'ahu al-milha, sai ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so a bani wani fili da akwai ma'adini a ciki, ko gishiri ko mai in ta cirewa ina amfani. Faqata alahu, sai manzon Allah ce je ka an baka sani mai nage waje kaza, ko je ka an baka rijiyar zaki waje kaza, ko je ka. Manzon Allah baya rikewa, bayarwa yake. Yu'ti ata amman la yakhsha al-faqra. Talauci na zuwa ne inda yake zuciyarka ta zama talaka. An samu talauci cikin zuciyarka, to shine ka zama talaka kenan har abada, ko da dukiyar, ko da kai ne sunanka daura, ko da kai ne kuɗi, ka zama talaka kenan, saboda zuciyarka babu wadan zuci.
In wani talauci ya ratsa zuciyarka, duk abin da ka tara ba zai fishe ka zuciya ba, ba zai fishe ka cikin talauci ba. To manzo Allah ba wannan a gaban shi, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. Mun gane ko? Sai ce je ka an baka waje kaza, ko kuwa eka kaza, ko gona kaza. Faqata lahu falamma an walla, da wannan mutum ya ba da ya kama hanya za shi yana murna an bashi, za shi samu ya cire man fetur ne ko kananzir ko gas ko diesel ko gishiri. Qala rajulun min al-majlisi, wani wanda ya kware cikin aikin sanin kasa da safiyu, ya san wannan wajen menene, sai ce atadri ma qatata lahu? Yace ya manzo Allah, wannan da ke muna da asan ko abin da aka bashi, inna ma qata'ata lahu al-ma al-idda, ai wannan fili da aka bashi ban da ruwa ba abin da zai fito a ciki, ba zai samu gishiri ba, ba zai samu kuza ba, ba zai samu tama ba, ba zai samu ba abin da zai samu ciki, idon ruwa ne. Qala fantaza'ahu minhu, sai aka karɓi. Qala wasa'alahu amma yahmil arak, sa'an aka tambaye shi ina ne za a iya rarrabawa, ina ne za a iya tsayawa ba za a raba ma mutane ba. Qala ma lam tanalhu khifaful ibli, ya ce inda dabbobi ba sa kiwo, ma'ana duk inda dabbobi ke kiwo sai a ki a bari. Ma'ana wannan inda yake maslaha ce ta al'umma, makarantu za a gina, asibiti za a yi, makabarta za a yi, kasuwa za a yi. Almaslahatul amma muqaddamatun ala almaslahatil khassa. Yasa ana kafa gari sai a cire wajen makaranta, wajen masallaci. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. يقول هذا السائل: السلام عليكم، دون الله مالن ka tambaya guda ɗaya da shawara guda ɗaya zuwa ga Darul Hadis. Tambayar ita ce, shin ana iya fitar da zakka daga garin da mai bayar da ita yake? Misali, mutum da ke Katsina yana iya ba da ya ba wanda ke Kano, ma'ana Katsinawa su fitar da zakka su kawo Kano. Ya halatta ko bai halatta ba?
Ya halatta.
A ba kai tsaye ba. Ai sai su ce kana kuna cin yunwa, kuna jin yunwa, talauci ya muku yawa. Sai ku ce sai ku dakata. Wayan suka ce tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Dama ai kalmomi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya aiki Mu'az zuwa Yaman, ya ce innaka sata'ti qauman ahli kitabin falyakun awwala ma tad'u ilayhi, farko ka kira su zuwa kalma, in suka karɓa ka kira zuwa kaza, sa'an nan suka karɓa sai ka ce aka tabbace musu Allah ya wajabta zakka a cikin dukiyarsu. Tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, za a karɓi dukiya zakka daga mawadatansu a baiwa talakawansu. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan. Mun gane ko? To sai malamai suka ce abin da ake nufi za a karɓi zakka daga mawadatan musulmai a baiwa talakawan musulmai. Akan haka duk inda aka karbo wurin mawadacin musulmi aka ba mawadacin talaka na musulmi, duk inda aka karɓa ya halatta ko bai halatta ba? To Katsinawa sai ku kawo zakkan ku kenan a Kano ko? Kuma kana su kai nasu ina su ɓoye ko? Akan haka ya halatta kenan ko? Wai su suka ce a'a, abin da manzo Allah ke nufi tu'khadhu min aghniyaihim, za a karɓa daga mawadatan su su kasa garin da aka karɓa, faturaddu ala fuqara'ihim, amma a baiwa talakawan wannan garin. Akan haka suka ce ba za a ɗauka wani gari a kai wani gari ba. Wace magana ce tafi ƙarfi? Eh, ta biyu?
Malam, ta farko.
Ta farko, saboda me?
Saboda manzo Allah ya aiki wani zamanin Sayyidina Umar, an tura wani ya karɓo zakka. Da ya zo sai ya ce mun karɓa mun bayar kamar yadda ake yi.
Zamanin manzon Allah. Tambayar sa da aka yi ne nuna ana kawo zakar.
Ana kawo zakar ko? To sai kuma wa? Zuwa suka ce da halatta ba.
Ta biyu ta fi ƙarfi.
To me yasa?
Saboda shi Mu'az, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika shi cewa ya je karɓi zakka daga hannun mawadata zuwa ga
Ba hannun mawadata ba, mawadatan su.
Mawadatan su.
Suwa?
Mutanen garin.
A mawadatan su suwa?
Su mutanen Yaman.
Ha, fahimtar ka kenan ko? Yawwa, shine shi ma ya ce mawadatan su, ya ce mawadatan musulmai. Musulmi ke. To fahimtar ka, kana da yancin ka ɗauki fahimtar ka, shi ma yana da yanci ya ɗauki me?
To amma yanzu Allah gafarta malam.
Eh.
Ai su mawadatan da yanzu ba karɓa ake a wurin su ba, su ne suke cirewa wasu daga ciki suke bayarwa.
Ai a duk ma'anar su duk ɗaya, abin da ake so a raba mawadaci da wannan juz'i, abin da zakka ta waje ba a raba shi da wannan zakkan a baiwa talaka. To shine talakan wa za a ba? Kace sai talakawan Katsina za a ba, su kuma suka ce talakawan musulmai. In an ce agniya ihim mawadatan Katsina, fuqara ihim talakawan Katsina kenan. An ce agniya ihim mawadatan musulmai, mawadatan musulmi ya kama tun daga inda musulmi yake har inda musulmi yake. Talakawan su kuma sun kama tun daga Katsina har inda za a bayar. Shi yasa waɗannan sun faɗi haka, waɗancan kuma sun faɗi haka.
Kuma ma malam, a wancan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da yake a lokacinsa ne shi yake turawa ana karbowa saboda raba ta daidai.
Eh.
Shi yasa.
Shi yasa in kuka fitar da zakkar sai ku raba Katsina, an kuka raba wata zakkar tara ku sai ku kawo makanawa ku. Sa'annan kuma ya ce shawara kuma ita ce don Allah malam a shaida wa mutane, wai jama'a in su zo kafin a fara karatu, an zo karatu ne kamata ya anasu, wai sai a yi ta surutu a cikin masallaci, abin da yake ganin bai dace ba. Shawara ta samu shiga kuma ta dace kuma ta dace.
Ne su mara amfani. Matsala mai kyau.
Saboda ya ce a lokacin wani na nafila, wani na karatu alkur'ani, wani na zikiri kafin a zo a yi sallar la'asar a fara jin karatu, sai wannan na surutu, ana surutai, sai ga ana bata mutane ibadarsu. Abin da ya faɗa kenan, za a yi aiki da shi ko ba za a yi aiki da shi ba? Insha Allah. To shi ke na wa'annan takardu duk an rubuto ne cewa tukuici ya halatta. Wannan ya kawo kissa, wannan ya ce ai lokacin da aka yi saukar da alkur'ani an yafe masu wane da wane suka abu su wane ne, wannan yana son ya je ya faɗa, wannan ya faɗa, da aka faɗa ma wani ya ji daɗi sai ya ɗauko rigansa ya bayar. Tukuici kenan ko ba tukuici ba ne? Dalilai kenan waɗannan duk suna tabbatar da tukuici ya halatta kenan. Wannan shafuka guda biyu ga sanan duk takardu masu ɗimbin yawa cewa tukuici ya halatta. Sai yasa ya ce malam dan Allah a karanta, idan ya halatta mu ci gaba da bayarwa, idan kuma bai halatta ba to mu daina bayarwa. Ya halatta ko bai halatta ba? Sai ku ci gaba da bayarwa ke. To wannan ce don Allah malam a fahimtar da ni menene hukuncin dukiyar miji da mace. Wai mutum ne da matarsa suke tafiya a cikin mota sai aka samu hatsari sai su duka suka mutu, Allah ya kiyaye. Kuma ba su da ƴaƴa, suwa za su gaje su? In ba su da ƴaƴa sai ta yi suna da jikoki, in ba jikoki akwai iya ba musu su ba ƴaƴa kaɗai ke cin gado ba. Ƴaƴa na ci, in babu ƴaƴa jikoki, ƴaƴa na ci in suna nan ma iyaye na ci. Mun gane ko? Sa'annan wayansu ƴaƴan mata suna ci tare da ƴan uwa, shi yasa ba ƴaƴa kaɗai ke cin gado ba. In akwai iyayensu za su ci gado, in akwai jikokinsu za su ci gado. In ba ƴaƴa ba jikoki ba iyaye ba kakanni, ba iyaye akwai kakanni, ba kakanni ba iyaye ba kakanni, to akwai ƴan uwansu shakikai. In babu shakikai li abbai, in babu li abbai li ummai, in babu duk baki ɗaya su sai me? Wa baitul mali. Malam ya halatta musulmi ya auri kafira? Eh, ya halatta musulmi ya auri kafira in kirista ce ko ba yahudiya, Ahlul kitabi kenan, an halatta.
To kuma na ji wata aya ta ce tana cewa ku riki kafirai abokan gaban. Wannan aya ta ce ku riki kafirai abokan gaban ku baya hana cewa ka auri Kirista ko Yahudiya. Addinin musulunci ya buɗe babi na mu'amala tsakanin kafirai da musulmai, kafiran aminci da kafiran yaki da kafiran kowanne ne akwai ka'idoji da aka shimfida da yadda za a yi mu'amala da su. Yace malam, ya ake furta kalmar ikama? Domin na ji wasu suna cewa Allahu akbar, Allahu akbar, wasu kuma Allahu akbar. Shine wai irabi ake yi ko kuwa sukuta ake yi? Allahu akbar, kalmomin Allahu akbar ai shikenan ko Allahu to amma ka'ida ta larabci duk sa'an da zaka tsaya akan kalma shi ka tsaya akan sukuni. Yasa zaka ji Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, duk kalmomin zaka ji haka zaka tsaya. To amma zaka wuce fa Allah, in ka faɗi Allahu akbar, Allahu akbar, babu komai yayi. Mun gane ko? Sa'annan qad qamat as-salatu ake fada, qad qamat as-salatu. To sai da aka yi sukuni qamat za a hada da as-salatu, sai aka yi mata haraka da kasra, qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, ba qad qamatus salatu. Malam, na ji ka ce ya halatta a karɓi shubaha. To malam, kada mutane su yi ta karɓa suna ci. Daga Nura AS Usman Goron Dutse, Kano. To ba a ce ka karɓi shubha ba, aka ce in ya shigo cikin iyan hannunka ya za ka yi? Ko an kwadaita yi ta karɓa ne? Bismillahir Rahmanir Rahim. Abwabul ahkami, babukan hukunce hukunce. Wal ahkamu jam'u hukmi, shine ake ce ma hukunci, ya ƙunshi alkalanci, ya ƙunshi menene da menene duk baki ɗaya. An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu ma jaa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fil qadi. Yace babin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da alkali ko alkalanci. قال حدثنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا المعتمر ابن سليمان قال سمعت عبد الملك يحدث عن عبد الله بن موهب أن عثمان قال لابن عمر، يتي سيدنا عثمان يتي ما سيدنا عبد الله بن عمر: اذهب فاقض بين الناس. Khalifa ya ce ma sayyidina Abdullahi dan Umar, ya ce ka je yau kai ne chief judge, ko kai ne chief menene justice, ko kai ne menene da menene, ko kai ne grand kadi, ko kai ne alkali, ko kai ne attorney general, ko menene, ka je ka zamo alkali kana hukunci. Sai ya zauna ana ta masa congratulation, ana ta masa murna, ana taya shi murna. Qala, sai ce: awa tu'afini ya amiral mu'minina, ya amiral mu'minina, ayafe min mana, a yafe min, a sauwake min, da Allah ba zan iya ba. Qala fama takrahu min zalika wa kad kana abuka yaqdi. Shi sai na Usman ya ce me kake magudu, me kake ji tsoron alƙalanci? Mahaifinka ya zama alƙali, sai na Umar yana alƙalanci tsakanin mutane, to kai kuma me gudun, me kake tsoron, me kake ji na alƙalanci? Gadon gidanku. Qala, sai ya ce inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu. Sai ce ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man kana qadiyan faqada bil adli fa bil hariyi an yanqaliba minhu kafafan fama arju ba da zalik. Yace na ji manzon Allah yana fadar cewa wanda yayi alkalanci, yayi adalci, yayi daidai, to ya cancanta ya fita ba yabo ba fallasa. In yayi sa'a zai fita ba yabo ba fallasa. To in haka ne, me zai sa je in sa kaina cikin alƙalanci? In kai kuskure laifi, alƙalai guda uku ne. In kai alƙalanci da jahilci, cikin wuta. In kana da ilimi kai son zuciya, cikin wuta. Wanne ne daidai? Wanda ya akan ilimi kuma yayi daidai. Yace abin da zai manzo Allah fara kenan, in mutum ya adalci, yayi daidai, yayi ƙoƙari, ya kauce a bashi bribe, kiya, a zage shi nan ya yadda, yayi daidai, ya daidai wa daida. Yace to in yayi sa'a zai zo ranar lahira ba yabo ba fallasa, bai yi laifi ba, ba shi da laifi kuma ba shi da lada. To me zai sa kaina a cikin aikin alƙalanci?
Wa fil hadithi qissa, ya ce a cikin hadisin akwai qissa. Wannan hadisin qissa da ke ciki ita ce: fi targhib an Abdullah bin Mawhab anna Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala li Ibn Umar idhhab fakun qadiyan. Yace masayidina Abdullahi da Umar, je kaka zama alkali, yau an naɗa ka attorney general ko chief justice ko chief judge ko alƙalin alkalai ko menene ko alkalin raddi ko alkalin menene, ko duk inda alkali je ka zama alƙali. Qala aw ta'fini ya amiral mu'minina? Yace yalla kai ba na abin da nake so a yafe min da Allah, a yi min afwa.